Turƙashi! Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Sheikh Sani Isa da Sanata Barau Jibrin Maliya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa allura ta tono garma, inda a halin yanzu gaskiya sai bayyana take yi akan Barau Jibrin Maliya. To a halin yanzu fa sai dai ku biyo mu ku ji me ke faruwa. To da fari dai wannan faifan bidiyo da muka hango na Sheikh Sani Isa ya ba wa kowa mamaki, inda muka hango shi ya wallafa shi a shafinsa na TikTok. Inda a halin yanzu fa Sheikh Sani Isa ya bankaɗo sirrukan Barau Jibrin Maliya, inda har ta kai ta kawo 'yan social media Barau Jibrin Maliya sun fito inda suke zagin shi Sheikh Sani Isa, tun bayan da aka gano cewar fa Barau Jibrin Maliya shine yake ɗaure wa 'yan ta'adda gindi suke abubuwan da suka ga dama a yanzu, inda yake ba su kuɗi da kuma makamai da kayan abinci. To a halin yanzu fa gaskiya ta fito. Amma ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba, ga faifan bidiyon Sheikh Sani Isa sai ku gane idan ku yanda ya babban kaɗo surruka. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Talata, 6 ga watan 2, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya daidai da 20 da nawa? Wanda ya daidai da 21 ga watan 7, 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka saba a irin wannan wuni na Talata a cikin wannan sati, kamar yadda waɗanda suke bibiyar mu suka tabbatar suka shaida, muke gabatar da karatunmu na Umdatul Ahkam. Insha Allahu a yau za mu ɗora kamar yadda muka tsaya cikin wannan babi mai albarka, wanda yake babul fi ko babul fi qira'ati, babun da ke magana akan, ko kace babul qira'ati fi salati, babun da ke magana akan qira'a a cikin sallah. Cikin wannan babi mai albarka mun yi hadisai guda ɗai-ɗai har kusan guda huɗu idan ban manta ba, ko biyar. Insha Allahu a yau, ko in ce guda huɗu. Insha Allahu a yau za mu tashi kan hadisi na biyar cikin wannan hadisi mai albarka, kuma hadisi cikin wannan babi mai albarka, kuma hadisi na 97 cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Ahkam. Kafin fara wannan karatu akwai wani jan hankali mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan jan hankalin yana da matuƙar fa'ida, yana da amfani. Shi yasa na ga na zaɓi kafin na fara wannan gabatar da karatu na gabatar da shi. Na farko, kamar yadda muka sani, abubuwa na rashin jin daɗi suna faruwa a garin Kano, musamman ɓangaren abin da ya shafi 'yan ta'adda da ta'addancin da suke kai hare-hare ƙauyuka da dama. Kamar yadda muka sani, bayan hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa a can kwanakin baya, to kuma a 'yan kwanakin nan an samu wani taƙadari wanda ake gaya masa Kacalla Maha, wanda shine ya kashe wannan janar ɗin sojan, Janar Rabe, kuma ya kama matarsa ya yi garkuwa da ita, aka karɓo ta da ƙyar ko ya sake ta da ƙyar. Wannan Kacalla Maha ya baza cewa lallai zai yi mai yiwuwa ya ɗaga wa mutanen Kano hankali, musamman a cikin wannan damuna. To ko shakka babu, na yi magana kan wannan Kacalla Maha ɗin a baya, amma abin da ya sa yanzu na dawo da ita, a irin wannan tashin hankalin da garin Kano yake ciki na hare-haren su waɗannan 'yan bindiga, wanda kusan ƙasa da sati da suka wuce akwai wani bawan Allah da ya ce akwai wani gari da ake gaya masa Takatsaba, wanda ya ce 'yan bindiga sun je sun kashe mai unguwar wannan unguwar, kuma duka a garin Kano ɗin ne. An baza wannan labarin, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba an katse labarin a iyaka inda waɗanda suka ji suka ji. Saboda haka har idan labarin da aka bayar gaskiya ne, wannan Kacalla Mahaɗin kenan ya fara kawo hari garin Kano. To ana cikin wannan rintsin, abin da ya ja hankali na ga lallai da gaggawa ne magana akai. Abin da muke ƙoƙari mu ga, duk wasu 'yan siyasa, wasu manyan Kano sun haɗa kai domin su kawo ƙarshen Irin wannan barazana da wannan ɗan bindiga ko da waɗannan 'yan bindiga suke wa garin Kano, domin kada Kano ta faɗa bala'i irin wanda Katsina, Sokoto, Zamfara da Kebbi da wani yanki na Kaduna suka faɗa. Amma abin mamaki, sai muka waye gari da wasu 'yan iska marasa mutunci, waɗanda abin da muke zargi shine waɗannan marasa mutuncin waɗanda suke ɗaukan nauyin Kacalla Maha don ya kawo hari Kano, su suka ɗauki nauyinsu don su zo su yi wannan rashin mutuncin. Waɗansu marasa mutunci da muka sun fito cikin waɗanda suke, ko in ce suke nema su hargitsa kan waɗanda suke manya ne a Kano a siyasance kenan, a ɓangare na shugabanci, sai suka ɗauko, suka ɗauki waɗannan marasa mutuncin mutane, sai suka ɗau ɗaya daga cikin sanatoci na wannan gari na Kano, wanda idan aka ce sanata yana da ƙarfi a gwamnatin tarayya, domin kuma sanatan da suka ɗauka sanata ne wanda a Najeriya gaba ɗaya shine na huɗu. Maimakon mu haɗa kai da irin waɗannan sanatocin da 'yan majalisu na tarayya, mu ga irin abin da ya samu waɗancan jihohin ba su same mu ba, sai aka samu wasu 'yan iska cikin 'yan siyasa, sai suka ɗaure waɗansu yara gindi na wasu yara gindi na sun fito suna cewa shi wannan sanata ɗin wai saboda haka dole a sauke shi, dole a kore shi. Wannan duk ba shi ya dame mu ba. Abin da ya dame mu shine yaya muna rintsin, ya za a yi manyan Kano a siyasance su haɗa kai domin ana kashe mana al'umma ƙauyuka, amma wasu 'yan iska su ɗauki nauyin wasu 'yan iska su zo su dinga magana akan sanatan da shi ya fi kowa ƙarfi, sanatan da idan ma wani bala'i ne ya tunkaro, idan ya sa Allah a ransa zai iya yin jagoranci a tafi federal government duk albarmar da ake nema a samu ta. Saboda haka muka ga waɗansu sun zo, shi yasa na ce muna kyautata zaton, kuma bayan kyautata zaton da muke, waɗanda suka ɗau nauyin Kacalla Maha ne suka ɗauki waɗannan 'yan iskan da suka fito suke magana kan shi wannan sanatan, wato shine Barau Jibrin. Shine ga dalili na farko: a satin da ya wuce mun ga yadda wannan sanatan yake ta shiga yake fita wajen yana magana da National Security Advisor akan a ɗauki federal government ta ɗau matakin gaggawa kan barazana da Kacalla Maha yake. Sannan wannan sanatan mun ga babura guda 300 da ya siya don ya raba wa jami'an tsaron da za a tura ko da suke wannan yanki saboda sintiri don yin maganin waɗannan 'yan bindigar. Amma a lokacin da duka waɗannan ƙoƙarin da na faɗa kaɗan kenan daga ciki wannan bawan Allah ya yi, wanda muka ƙi fitowa mu yi magana a kai tukunna, muna jiran lokaci mu ga irin kamun ludayin irin yanayin aikin da za a yi da babura 300 da shi Sanata Barau ya bayar, da irin kiran da yawa Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor. Muna jira mu ga wannan, kawai sai ga wasu 'yan iska. Shi yasa muke tsammanin waɗannan 'yan iskan suna da alaƙa da waɗanda suke ɗaurewa suka
Barkanmu da dawowa. A halin yanzu kun ga dai yadda Sheikh Sani Isa ya yi tankaɗe ya rairaya, inda ya bambankaɗo surukan Barau Jibrin Maliya, inda a halin yanzu gaskiya ta fito fili akan wannan zargi da ake yi. To fa gaskiya ta fito fili a halin yanzu, gaskiya ta tabbata. Barau Jibrin Maliya shi yake ba 'yan ta'adda kuɗi da kuma kayan abinci domin su ci gaba da abin da suke yi a halin yanzu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da zafi-zafin su. Mun gode. Ku daure ku danna min subscribe.